Da magana da bakin ran nan kamar duniya ta tashi. Eh, sai an ka ce ai da ma PDP barayi ne. To yanzu bari in tuna muku in kun mance. Tenure ta farko, wane ne ministan mai dai zamanin Buhari? Shine ministan mai ko shine babban minista? To tenure ce ta farko da bakin 2015 zuwa 2019, wane ne ƙaramin ministan mai? Ibe Kachikwu. Madalla, Ibe Kachikwu. To shi ƙaramin ministan mai, mataimakin shugaban Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari shine ministan mai, shugaban ƙasa ko ministan mai na Najeriya. To Ibe Kachikwu shine ƙaramin minista na mai. Sai ya yi raising alarm, irin alarm ɗin can da Sanusi Lamido Sanusi ya yi raising zamanin PDP. Ya yi raising alarm, shi ma ya ce ga biliyoyi kuɗin mai waɗanda ba a yi remitting ba. Sannan ga ƙa'ida, group managing director na NNPC, in yana buƙatar wani abu, ta shi ya kamata ya rubuta ma shi ƙaramin minista, shi ƙaramin minista zai ɗauka ya kai babban minista a ba da approval. Shi ya yi doubling babban minista, shi babban minista kuma shi ne shugaban ƙasa. Ya ce to rabe ne da ƙaramin minista ya san abin da NNPC take ciki yanzu kusan shekara 2 lokacin da yake. Kuma rubutu ne ya yi, open letter ya watsa ma 'yan jarida. Ina da ita yanzu haka a gida. Ko kun manta? Ina fatar kun fahimta. Nan take sai an ka kire Ibe Kachikwu. Dama in ka ji mutum na 'yan moce-moce, yana 'yan sambatu, yana ɗan kwarmato, to ba a jefa mai ba. An kire shi, an ka bashi hankuri, an ka ce ma group managing director to a daidai a daidaita, shikenan sai ya dahe magana. Amma dai magana nan ga hannuwanmu. Kuma har yau ba mu ji labarin an fito an ce to kuɗin nan da ya ce ba a yi remitting ba, an yi remitting. As far as we are concerned, har yanzu kuɗin nan suna na outstanding, ba a yi remitting ba.